Assalamu alaikum my friends, barkanmu da warhaka. Don Allah mu ringa ganin ruwan comment da like, haba mana ‘yan uwana. Bismillahirrahmanirrahim. Ta fi zuma daɗi, kashi na huɗu. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Ji take kamar Silindiyana ɗinsa ce a cikin local government ɗinta. Haka suka dinga shafe-shafe suna lailayar junansu har sai da suka samu biyan buƙata. Wani numfashi ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Baby, ni fa gaskiya da za a samu yanda za a yi da kin salalo kin fito gidan kin fito." Ta ce, "In an jima za ka gan ni wajen ƙarfe 12, ka ga yanzu dare bai yi ba sosai. Amma ai ka ɗan rage zafi, ko ba haka ba?" Murmushi ya ce, "Na ɗan rage ɗin dai kaɗan, amma ban je can inda nake buƙatar zuwa ba." Bayan sun gama wayar ta kashe ta, ta nemi guri ta kwanta. Sai da Momi ta kuma zuwa ta ce, "Wai Suhaima, ba za ki fito ki ci abincin nan ba ne?" Tasowa ta yi ta ce, "To Momi, zan ci." Bayan sun fito ta zauna a dining, in banda tsakurar abincin babu abin da take yi. Don ita gaba ɗaya tunaninta ya tafi a kan Yaya Aslam. Don gani take idan ya dawo kamar zai daɗa takurawa rayuwarta ne. Duk da yanzu cewar ta san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Don yanzu za ta ba shi mamaki idan ya dawo. Don duk wani tunani da take yi na yanda za ta ƙuntata masa ne, ta takurawa rayuwarsa. Kamar inda ya yi mata a baya ya tsallake kuma ya tafi ya barta da ciwo a cikin zuciyarta. Wanda shi ne ya janyo dalilin da ya sa ga shi nan yanzu tana yin abin da ta kasa dainawa. Bayan ta tsatsakuri abincin ta koma ɗaki, ta ji a duniya ba abin da take so in banda ta tashi ta tafi gurin AK. Bayan ta fito falo ta lallaɓa ta ga Daddy yana nan ko baya nan. Tana fitowa ta ga mamin ta a falo. Mami ta ce, "Yauwa, na manta ban gaya miki ba, daddyn ku ya yi tafiya kuma ba zai dawo ba sai nan da awa wata guda." Ta ce, "Mami, wata guda kuma? Daddy bai yi nisa ba tafiyar da i ba kuwa?" Ta ce, "Wanne nisa kuma a tafiyar wata guda, mutumin da yake tafiyar watanni? Don yanzu ya tafi wata ɗaya har kya wani damu." Ta ce, "To ai shi kenan Momi, ba komai, Allah ya dawo da shi lafiya." Ta koma ɗaki cikin farin ciki da annashuwa don yanzu Daddy baya nan za ta ci karenta babu babbaka. Don duk wata ƙarya da ƙarairayi idan ta yi wa Momi yadda take yi ta tafi duk inda take son zuwa. Don haka tana shiga ɗaki ta fara shiri. Ta ɗebo wasu mayatattun kaya ta zuba, ta ɗauki wani ƙaton hijabi ta sa a jikinta. Tana leƙowa ta ga Momi ba ta nan, ta salala ta fice. Tana fita kai tsaye ba inda ta nufa sai gidan AK, wanda daman shi ma yana can ya matsu da ta zo. In banda kallon agogo babu abin da yake yi. Yana kwa zaunen nan a kan kujera three-seater ya kwanta ya yi ɗaiɗai, don ko wasu kayan arziki babu a jikinsa. Tana sallama kuwa ta je ta faɗa kansa, ya rungume ta kuwa cikin farin ciki da annashuwa. Ya ce, "Wallahi kamar kin san tunaninki nake yi yanzu. Don ji nake yi kamar in zo in biyo katanga in zo in hauro gidanku. Haka nake ji." Ta ce, "A ka rufa min asiri. So kake a ɗaure ka kenan, a ce ɓarawo ya shigo." Ya ce, "A'a, in aka kama ni ai sa zan ce gunki na zo." Ta ce, "Tab, ai da sai a rufe mu tare gaba ɗaya kenan." Ya ce, "Wa zai rufe 'yar masu gida?" Ta ce, "In ko ba a rufe ni ba ko ai na sha ɗan banzan duka." Dariya i ce, "Kina tsoron duka kenan?" Ta ce, "Um, ai ka ganni nan fatan nan tawa ba ta son duka." Shafa ta ya fara yi yana lailaya ta a hankali yana mulmula ta. Ya kai bakinsa cikin nata yana tsotsa, tana wani shiɗewa tana jan numfashi mai ƙayatarwa wanda yake jin yana ratsa masa har cikin jikinsa. Ji yake kamar tana ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa ne wajen yin abin da yake kan yi. Hannunsa ya kai kan local government ɗinta yana shafawa wanda yake shining yake maiƙo. Kai ka ce wanda aka mulke shi da man gyaɗa.
Haka ya ringa lailayawa yana datsawa, wani ruwa mai yauƙi mai kauri yana fitowa daga cikin gurin. Hannunta ta kai kan salandiyana ɗinsa tana lailayawa tana mulmula ta. Banda wani haniniya da hajijiya babu abin da take, tana tsalle tana dara. Haka ta ringa shafa ta yana wani sauke numfashi akai-akai, kai ka ce wanda ya yi tseren gudu. Haka suka ringa lailayar junansu suna mulmular junansu. Don a nan kan kujerar ma ya miƙe, ta miƙe ya fara aikinsa yana in banda gurnani da tashin numfashinsu babu abin da kake ji a cikin falon yana tashi. Gaba ɗaya sun fita hayyacinsu sun tafi wata duniya ta daban. Sun lula duniyar nishaɗi. Ba abin da suke gani a ciki sai wasu taurari da suke yawo a kansu. Haka suka dinga sambaɗar junansu suna suburbuɗar junansu. Daga ƙarshe kowa ya sauke numfashi mai daɗi a tare da su. Kowa ya sami gefe ya zauna yana fidda numfashi. Kamar waɗanda suka yi tseren gudu. Murmushi ta yi ta ce, "Baby, ka gajiyar da ni gaba ɗaya wallahi." Shi ma murmushin ya yi ya ce, "Ai ke ce baby. Zumarki akwai daɗi. Wallahi zumarki tana da daɗin da ba za a taɓa misalta su ba. Don haka ni wallahi da za ki yarda ma, kin ga ina so zan yi tafiya. Da za ki yarda da kin bi ni mun tafi." Ta ce, "Kai, rufa min asiri. Ai tsagerancin nawa bai kai nan ba. Ni nan da kake gani ɓeran masallaci ce. Daga gida sai gida, babu inda nake zuwa. So kake kenan Daddy ya kakkarya ni, ya ruƙurƙusa ni. A'a haba, ba kin ce Daddyn baya nan ba? Ai wata 'yar dabara za ki haɗa wa Mommy. Kawai ki ce ana bikin wata ƙawarki, za ki je za ku yi dinner, za ku yi planning day, za ku yi dai abubuwa naku na mata. Sai ki ce mata za ku tafi kamar za ku yi sati ba ku dawo ba. Na san ba za ta hana ki ba tunda Daddy baya nan." Murmushi ta ce, "Kuma fa ka kawo idea." Ta ce, "To hakan za a yi, amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ka san gobe kawuna zai zo daga Abuja? Kuma zai zo tare da 'ya'yansa. Kana ganin Mommy za ta bar ni kuwa in tafi in bar su? Tunda dai ni ce nan abokiyar ɗauke musu kewa kuma abokiyar hirarsu." Ya ce, "Ki gwada yin hakan ki gani, idan ta yadda shi kenan, don na fi kowa farin ciki, idan kuma ba ta yadda ba, ya zan yi? Haka zan tafi in bar ki, ina kewarki." Ya faɗa cikin maraicewa murya kamar wanda zai yi kuka. Wannan shirar da suke yi ita ta ja musu lokaci har ƙarfe 3:30 ta yi. Ta ce, "To baby, ni fa yanzu zan zo in tafi." "Haba baby, ki bari mana ko ɗan wani lokaci ne a ɗan daɗa ƙarawa, ɗan daɗa ƙara sha'ani haka." Ta ce, "A'a, ka bari kawai, saboda yanzu Mommy ce a gidan, kuma na san za ta ringa yawan duba mu akai-akai, dama idan Daddy yana nan shine yake yawan duba mu. Kuma ita Mommy idan ta zo ba wai daga bakin ƙofa take tsayawa ba, sai ta shigo ta buɗa maka mululluɓinka ta yi maka addu'a tukunna sannan take tafiya. Kuma na san daidai lokacin zuwanta, ka ga kafin in fito ta zo. Na san yanzu daidai wajen ƙarfe 4 za ta zo ta tashe ni, kuma ba za ta tashe ni ba sai ta yaye mini abin da yake lulluɓe a jikina. Kaga kuwa ai bani da tsimi, bani da dabara. Don haka kaga tafiya kawai zan yi." Ba dan ya so ba haka ta tashi ta tafi. Tana fita ta kira mai napep ɗinta ko ya kuma sauke ta a gida. Tana shiga ta bi lafiyar gado ta miƙe ta kwanta. Tana wani sauke numfashi mai sauti. Bayan gari ya waye ta yi shirin tafiya makaranta. Mummy take cewa, "Ba za ki tsaya ki tarbi ‘yan uwan naki ba ne?" Ta ce, "Kai Mommy, ba zan iya tsayawa ba saboda yau ina da lecture mai zafi, don haka dole in tafi." Bayan sun gama ta ci abinci sun yi sallama da Mommy, tana cikin tafiya ta ji wayarta ta yi ringing.
Tana ɗagawa ta ga ƙawarta ce Na'aima. "Hello Na'aima, ya ake ciki ne?" Ta ce, "Baby, kin san kuwa yau akwai wani zazzafan party da za a yi?" Ta ce, "Kai, haba dai." Ta ce, "Wallahi." Ta ce, "Amma me isa ba a gaya min ba tun wuri sai yau ɗin?" Ta ce, "Ai wallahi an riga an saka shi a group. Na zaci kin sani, kuma to sai na ji an ce ai ba a ji kina maganar zuwa partyn ba, kuma na ji ke ma baki kira ni ba. Shi yasa na kirawo nake na ji dai na ji cewar kin sani ɗin ko baki sani ba." "Gaskiya ban sani ba." "To partyn wa ake yi?" "Partyn Fahad mana." "Waye Fahad ma? Shi ma a cikin group ɗin yake ne? Ban san shi ba." Ta ce, "Haba baby, Fahad mana, lecturer ɗinmu wanda yake ta bin ki ɗin nan, yana son ki, kin ƙi ki ba shi dama." Ta ce, "Oh, wannan ɗan wahalar, na gane shi. Ai kin sani ne ni baby, shi yanda yake bi na daban. Ni kuma tsakani da Allah yanzu babu aure a cikin rayuwata. Ko da Daddy ma bai ce mini sai na gama karatu zan yi aure ba, a yanzu ba aure baya cikin tsarina. Kawai a shoshale, a sha iska, a bawa hammata iska shine kawai burina. To shi kuma ya zo gadan-gadan wai aure na zai yi. Ta ina zan yadda? Shi yasa kawai nake share shi, amma gayen dan yi fa yayi ya haɗu. Dan bakin nan nasa zai iya kiss, zai ba da show." Ta ce, "Ba ki da dama baby wallahi. To shikenan, yanzu ya ake ciki? Za ki zo ko ba za ki zo ba?" Tunani ta tafi ta ce, "To ƙarfe nawa za a yi?" Ta ce, 12 na dare za a fara. Ta ce, "To zan yi tunani a kai. Wataƙila in zo, wataƙila ba lallai ne in zo ba, amma zan iya zuwa ɗin ma sabida kin ga daddyn mu baya nan. Idan na haɗa wa mommy wata ‘yar ƙwarya-ƙwaryar ƙarya, za ta iya bari na. In na ce mata walima za a yi, za ta bar ni." "Haba, ko ke fa baby, ai na fi so ki zo, in baki zo ba partyn ta ya zai ba da armashi? Zan zo insha Allahu. Sai anjima." Ta ce, "To shikenan, sai anjima, ni ma yanzu ina nan kan hanyar shiga school." Ta ce, "To shikenan, ni yau gaskiya ba zan je school ba, sabida ina ɗan hutawa, sabida jiyan nan baki ji ba na gaji iya gajiya." Ta ce, "Baki da dama dai Na'aima." Haka suka kashe wayar, tana ta tunanin yadda za ta yi ta gilla wa mommy wata ƙaryar. Don haka yau da ta je school ɗin ma bata daɗe ba, haka ta dawo gida. Ita kanta mommy ta yi mamakin yau da ta dawo da wuri. Bayan sun dawo take tambayar ta cewar, "A'a, yau ya na ga kin dawo da wuri ne haka?" Murmushi ta yi ta ce, "Mommy, wallahi yau lecture namu ne bai zo ba, shi ya sa. Kin ga kuma yaushe zan zauna wani ɓata lokaci na, kawai na ga gara in dawo gida." Bayan ta ci abinci ta yi sallolinta, wajen bayan la'asar ta zo ta samu mommy a ɗakinta. Sallama ta yi, mommy ta ce, "Shigo mana." Bayan ta shigo ta durƙusa a gwiwoyinta a ƙasa, kanta a ƙar. Ta ce, "Mommy, dama." Ta ce, "Dama me? Ai na san in dai kika yi irin wannan shigowar to akwai abin da kike buƙata. Menene?" Ta ce, "Mommy, dama wata ƙawata ce nan za a yi walimar ta yau insha Allahu. To ni wallahi ma na sha'afa da maganar walimar, sai ɗazu aka kira ni ake gaya min. Don haka nake so ki ɗan bani dama sai in je." Ta ce, "To shikenan, ƙarfe nawa ne walimar?" Ta ce, "Mommy, 11 ne na dare zuwa 12." "To shikenan. Amma dai gani nake walimar ta yi dare." Ta ce, "To ai mommy, kin san walima ce, ba wani abu ba, kawai za a yi ta a cikin gida ne a yi a tashi." "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin." 12 kuwa tana yi ta ɗau wasu uban kaya ta maka a jikinta. Ta ɗibi wasu ta ɗau ta sa kaya na mutunci, kai ka ce irin malaman nan ce ko kuma ustaziya. Ta fito ta samu mommy ta ce, "Mommy, zan tafi." Ta ce, "Kai, yanzu don Allah baki fi kyau ba? Kalli shigan nan da kika yi ta jikinki, kin saka hijabi, rabon da in ganki da hijabi ma ai ni har na manta. Yanzu kalle ki, Kin yi kyau. Ta ce, to Mommy, ai kin san walima ce, sai da hijabi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na. Assalamu alaikum my.